Taro ne na manema labarai don sanar da su irin abubuwa da wannan gwamnati ta iya aiwatarwa a taro da aka gudanar na 29 na Majalisar Zartarwa ta Jihar Kano, inda kusan kuɗi kimanin naira biliyan 69 da miliyan 57 aka bayar da amincewa ko wannan majalisa ta sahale da cewa a kashe don gudanar da ayyuka daban-daban a ɓangarori daban-daban na al'umma. Kun ji a yadda na faɗa cewa an amince a kashe kuɗaɗe a ɓangarori da dama, abin da ya shafi harkar lafiya, akan abin da ya shafi harkar ilimi, abin da ya shafi harkar gine-gine na tituna da samar da abubuwa na more rayuwa. Dukkanin waɗannan, mai girma gwamna ƙarƙashin jagorancinsa a wannan majalisa an amince da a kashe wannan kuɗaɗe kuma a fara aiki nan da nan. Daga cikin ayyukan da aka amince a gudanar, a banda gyare-gyare irin na tituna na sama, flyovers, wanda aiki dama ya nisa da daɗewa tun tuntun wasu aka fara, wanda yanzu kuma za a ɗora a kai, shine akwai ayyuka muhimmai kamar biyu zuwa uku. Na ɗaya shine dawo da makarantu kamar kimanin 13 wadda waccan gwamnatin ta rufe waɗannan makarantu na mata saboda rashin kishi da ilimi da kuma ci gaban mata a jihar Kano. Kuma wannan ya nuna a fili cewa abu ne wanda yake na ƙoƙarin yi wa karatu na mata zagon ƙasa, domin makarantu na mata duk kowa ya sani shi da na jihar Kano sun daɗe, wasu sun kai shekara 60 da kafuwa a Kano, irin su Shekara, irin su GGC Dala, irin su WTC, duk makarantu ne waɗanda dukkanin manyan mata da zaka gani yau a jihar Kano sun zama wani abu, zaka tarar da irin wannan makarantun suka yi, kuma makarantu ne na kwana, makarantu wanda suke da tarihi irin su Jogana, irin su Gezawa. Amma waccan gwamnatin ta rintsa ido ta rufe duk wannan makarantun, wanda yake da kimani na adadi na yara dubunnai wanda suke karatu, suke samun horo bayan karatu, suke samun horo na tarbiyya, wanda shine yake ba su dama suke samun abin da ya kamata na wajen gwagwarmaya, wanda duk muna ganin irin matan da muke da su a Kano da suka yi fice, irin wannan karatun suka yi, irin wannan tarbiyyar suka samu, ya ba su dama yau ake gwagwarmaya da su a duniya. Amma wancan gwamnatin dan ƙeta ga ilimi aka rufe wannan makarantun ba tare da wani dalili ba. Wannan karan mai girma gwamna, saboda damuwarsa da abin da ya shafi ilimi ga baki ɗaya, musamman ilimi na mata da yara, mai girma gwamna ya ga dacewar lalle wannan makarantun a dawo da su, kuma aka dawo da batunsu, aka yi kiyasi na kuɗaɗe da ake buƙata a kashe don tabbatar da cewa makarantun nan sun dawo suna aiki kamar yadda aka saba, kuma a ɗebi yaranmu a saka su a irin wannan makarantun, wanda wannan ne zai bayar da dama irin duk tarbiyyar da ake da buƙata ɗin a ɗora kan abin da ya shafi cigaban mata a ɗora. Wannan ba ƙaramin abu ba ne wanda ya nuna kishi na mai girma gwamna ga mata da kuma a matsayin su na iyaye da kuma yara da suke tasowa, wanda kuma fatanmu shine mata da suke tasowa, ƙananan yara su yi fice. Kuma in Allah ya da alƙawari na mai girma gwamna da yi na tabbatar da cewa ya samar da duk wani abu da ya kamata ya samar akan abin da ya shafi ci gaban ilimi, bayan da samar da mafi tsoka na kasafin kuɗi akan wannan tsarin na ilimi, kuma aka zo aka yi declare abin da ake cewa state of emergency. Yau gashi ana kallon irin abin da yake faruwa, kuma yau ana ganin irin tasiri da wannan abin yake yi na mai girma gwamna da ya ɗau aniyar abin nan din. Daga ciki sai farm center, na yi magana ta kishi da mai girma gwamna na matasa. Yana Saudiya, a haɗari na gobara ya samu wannan kasuwa, ya ba da umarni aka samar da kwamiti, kuma bayan sun je sun gama aikin sun kara hoto, mai girma gwamna daga dawowarsa daga aikin hajji ya ziyarci wannan kasuwa, kuma ya ba da sanar da mutane cewa zai yi gyaran wannan kasuwar. Yau kuma gashi ya tabbata, tun ya ba da umarni a ƙarƙashin majalisar zartarwa a fara aiki ga dangadan na gyaran wannan kasuwar. Kishinsa da matasa, da ganin matasan jihar Kano sun samu aikin yi, da ganin matasan jihar Kano ba su zaman banza ba, ya sa mai girma gwamna ya ɗauki kuɗi, duk da cewa ba kasuwa ba ce mallakin jihar Kano, amma ya yarda ya zuba kuɗi, kuma ya yarda ma a daɗa buɗe kasuwar dan ya zama da matasa sun samu aikin yi. Fatan mu shine a mutanen jihar Kano muna da nauyi a kanmu na mu tabbatar da cewa mun ci gaba da yi wa wannan bawan Allah addu'a Na Allah ya ƙara masa jagoranci akan abin da ya sa gaba don ya ba wa jihar Kano jagoranci da ya kamata. Kuma sauran kwamishinoni da ake tare da su wanda suke ta fada shi wajen taimaka mai girma gwamna ya ci burinsa, muna fatan su ma za a saka sa addu'a, domin abin da wannan gwamnati ta sa a gaba shine magana na yadda za a bunƙasa jiha, da za a yi kuma a taimaka a bunƙasa al'ummar jihar Kano, kuma jihar Kano ta zama cikin sawu na farko na jihohi da za a alfahari da su a.